قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا يا قوة da kuka ba da gaskiya idza qumtum idan kuka tashi ai arattumul qiyama kuka yi nufin tashi ila salati zuwa ga sallah wa antum muhdisuna alhalin ku kun je kun yi kari ka je ban daki ka bawali ko gayadi ka yi tsarki ka fito kaga muhdisi ke ka je kai tsari ka yi wanki fagsulu to shikenan ku yi wanki wujuhakum fuskokinku wa aydiyakum ku kuma wanke hannayenku ilal marafiqi zuwa gwiwar hannu. Alwudu shine yi alula, wannan shine umdar alula. Wamsahu sannan kuma ku shafa bi ru'usikum da kawunanku wa arjulakum da ƙafafuwanku su kuma ai adsilu arjulakum domin yayi nasaba ga arjulu yana nufin ma'adufi ne akan wujuhakum. Ƙafa wanke ta ake saboda arjulakum ice wannan ita ce inganta asahul qira'a. Abinda yasa ya kawo kafar ya kawo kan da farko sannan ya gaba saboda yana so ya zama tartibin aikin ya jera tartibin aikin domin kamar yadda izo a sunna ita kafa ita ce ƙarshen abin da yake zuwa da ita na wankewa a kowane irin ibada ko alula ko wanka ko wani abu da sauransu. Shi sa Allah ya ce a fara da fuska domin ita ce mafi ɗaukakar jiki sai kuma a yiwo ƙasa. Dama haka wanka yake, ko a wanka an ce an fara da gaslul a'ali qabla al-asafili, a faro daga sama ya ƙasa. Duk sirrin abu da zaka wanke ko da magani ne zaka ga an ce ka faro daga sama domin duk wata rahama da duk wani abu da yake sauka ga mutum yana fara daga madaukakin sa sannan shine na ƙarshe kuma ƙafarsa. In kuma wani abu da za a nazaye za a tuɓe na rahamar ko wani abu to fa daga ƙafa za a fara ita kuma cire. Shi sa ko ruhin mutum daga ƙafa ake fara ja in zai fita. Amma duk abin da za a gura mutum zai samu to daga samansa zai fara yi ƙasa. Yawwa ka kori malam tufafi zaka sa ai zaka fara sa riga ne. Da saboda haka wa arjulakum ku wanke ƙafafuwanku ilal ka'abaini zuwa idan sawu. Wa in kuntum junuban to idan kun zamo kuna halin janaba faɗa haru ku yi ɗahara ku yi tsarki shine faktasulu. Wa in kuntum marda idan kuma kuka kasance ai mardan marasa lafiya mardan jiya ya zuruhul ma'u wanda in an taɓa ruwa zai zama ya cutu aw ala safarin ko kuma kun zamo akan halin tafiya kuke musafiri na aw jaa ahadun minkum min al-ga'id ko kuma ɗayan ku ya je ya dawo daga gayaɗi bayan gida shine a halasa ya gayaɗi aw lamastumun nisa ko kuma kuka shafi mata sabaka mislahu ya irinsa ya gabata A suratul nisa'i, lamastumun nisa'a nan na talazzuzi, ko ya mani ko bai mani ba, bai da alula ne talazzuzi. Ko in qasada lazata wa wajadaha fa alaihi ludu. Kaga wa in lam yaqsid lazata wa wajadaha fa alaihi ludu. To ala ayi halin kaga lamastumun nisa'a, alulaka ta karye dalilin shafar mace. Falam tajidu ma'an, to duk wayannan da ya lissafa masu janabar da wanda suka shafi mata, alula su ta karye, ko ka je kai gayaɗi ka dawo ba baka samu ruwa ba, Allah ya ce baka samu ruwa ba, ba da ɗalibihi, bayan ka nemi ruwan, ba kawai a ce ai ba ruwa ka zauna, sai ka nemi ruwan baka samu ba. To fa tayammum, shikenan ku taimama, shine aqsidu, ku nufi, asalin taimama ne kan nufi. To ku nufi guri sa'idan bigire ɗayiban da daɗa, shine turaban ɗahiran, ƙasa mai tsarki. Famsahu bi wujuhikum, naka ku shafa da fuskokinku, wa aidikum, da hannayenku, ma'al mirfaqaini, nan tare da murafiqai, ma'ana iya murfaqi, minhu, daga gare shi, bidarbataini, ma'ana daga da yake cewa fagsulu wujuhakum wa aydikum minhu, ay min shi, min darbataini, bidarbataini, ma'ana shi wannan bigiran za ku je ku shafi fuskar ku da hannunku daga dukan da za ku yi masa sau biyu. Ku buga sau biyu, ku shafa hannayenku, ku sake shafa, ku sake buga ta biyu, ku shafi a fuskokinku da kuma hannayenku. Ma yuridillahu liyaj'ala alaykum min harajin, Allah baya nufin ku da wani abu na tsanani diƙin. Kaga a nan alula kamar yadda ya kawo, ya ka farlan alula, shi sa wasu mazhabobin za ga mu dai a Malikiya farlan alula bakwai ne. To kaga nan za mu ga sarihan guda huɗu sun zo. To amma akwai talwihi kuma ɗaya ishara, domin cewa iza qumtum, to kaga niyya ta shigo a nan. Dan haka da zaka wanke fuskarka da hannayenka kamar yadda ake alula, amma ba kasadin kai sallah ba, kawai ka wanke ne kamar yadda ka saba, sai lokacin sallah ya zo, wannan alular baka da ita. Shi yasa aka ce alular da ake kwanciya bacci da ita ba a sallah da ita. A ce za ka yi alular bacci sai baka yi baccin ba har asuba, to wannan ba za ka yi alula, ba za ka yi sallah da ita. Ita wannan kasadin ta kenan. Ashe qumtumu ila salati, wannan wankin da Allah ya ce kai ka wanke wannan, ka wanke wannan, sai ka tashi za ka yi sallah. To duk wanda ya tashi ko zai sallah, dama niyyatu mahallu halqalbu, shi sa ya ce iza. Da haka in ba sallar ka tashi ba, to kaga niyyar wannan wanke-wanken ba zai zo a ranka ba, kawai ka wanke jikinka ne. Amma duk wanda kaga ya tsuguna yayi addu'a ya fara, to niyya yake yi zai sallah. Da haka ita niyya ba wai sai an ce nawaiti kaza ba, a'a, kawai so ake husulin niyyar ta hasala a zuciya. Dan haka da ya ce iza qumtum, to kaga ashe idza qasadtum, kun nufin ku yi sallah, to kaga a nan niyya ta shigo. Sai ya ce ku wanke fuskar ku, hannayenku, a fuskar ku da hannayenku, ko sannan ku shafa daga kanku. Baɗin nan idan za'ida ce ana nufin ku shafi kai, idan kuma tab'idiya ce ku shafi wani ɓangare na kan. To wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, kaga ai gashin sa ya kama, kaga shashi ne na kai. To dan haka ku shafi kanku. Yawwa, to kaga sai an shafa kai za a to kafa. Sai ce wa arjulakum ma'dufun ala wujuhakum, ku wanke ita kuma kafa ku zuwa wannan. Duk da dai za ka samu wasu fahimtar cewa sai su shafi kafa yayi, amma a sahu abin da mu Malikiya shine wankewa, kuma ita suna ta nuna. Kuma sadati muka gani duk kibaru da ka gani suna wankewa. Da haka wannan shine matafiyan mu. Allah baya nufin ku daga wani. To ka gani ga huɗu ga ɗaya, sai aka ci atu ai akwai tadliku, cuccuɗawa. Sai aka ce ai Allah cewa yi fagsulu, ba ta ku tsatsarki, ta yi fagsulu. Kowa ya san gusulu dole sai an cuɗa, kuma ba an kane na sabulu da wannan ba. Fagsulu, Allah ma ya faɗi iya inda za a wanke din. To ka ba zai ka watsa ruwa abun ka ce wankewa ba. Gusulu shine ka gusar da dauda. To ai tadlikun daman yin wannan action din motsin hannunka a gura shine tadlikun, ba na ba. Wal fawru kuma in ka kula gaggauta, ma'ana ba a ce ka a samu infisali tsakanin gaɓoɓin da kake. Misali ka wanke fuska, sai ka tashi ka tafi ka karɓo wani abu, sai ka dawo, sai kuma ka ci gaba, sai ka tsaya hira, sai ka wannan ne. A'a, ai ayar tun da ta ɗauko daga farko sai da ta ƙare da gaɓoɓin gaba ɗaya kan ta shiru, kuma ba a kawo infisali na wani abu bare ka ce a ai ta yi fagsulu wujuhakum. Ita kuma fa jawabin fa baya buƙatar jinkiri ko ya yake, daga kaza ya faru sai kaza, sai kuma kaza, sai kaza. Dan haka ayar bata kawo wani dan tarahi a tsakani da zai sa a ce akwai wani abu ba. Dan haka faurin wal faurin da kai wannan kai wannan ba fata fata fata, a'a, kana gama da wannan ka shiga wannan, shine wal fauru, kana gama da wannan ka. Da haka in ka fahimta ayoyin nan sun kawo idza qumtum niyya ne, fagsulu shine tadliku. Ga kuma guda huɗu, kaga shida. Shi kuma fauru yana nufin wannan jerowar da ayat ta wa gaɓoɓin daga kaza fagsulu wujuhakum wa arjulukum, kawai ya dinga adabtawa ma dan kaka samu wani tarahi. Saboda idan ka infisali to kamar baka jero ayar da take ba. Da haka shi sa Malikiya suka tafi akan guda bakwai ne farillan alula. Allah baya nufin wani kunci a gare ku. Inna Allah tabaraka wa ta'ala rakhasa fit tayammumi inda faqdil ma'i. Allah ya wato rangwame a yi taimama lokacin da aka rasa ruwa, awil ajizi an imalihi, ko kuma a'a da ruwan amma ba za a iya aiki da shi ba, ba za a iya amfani da shi ba. Li'anna dinallahi yusrun, domin cewa addinin Allah sauƙi ne, ma fihi min haraji, babu kunci da takura a ciki. Dan haka Allah baya nufin ku da kunci, walakin sai dai yuridu, ina nufi ne kadai, liyu dahirakum, ya tsarkake ku min al-ahdasi, daga kazanta, ita ce ta zahiri, kari da wasu abubuwa, wa zunubi, da kuma kazanta ta baɗi, shine zunubai. Duk wanda yake alula yana tunasar da kansa zai je igana da ubangijinsa. Kuma in kai zunubi, kai laifi, ka sani wa ka saba, to wanda aka ce kai wanka yana neman ka zai gana da kai. Ai ko dole kai ƙoƙari kai ta'ahubi da wurin gana da wanda kai man laifi. Kowa dai ya ga yadda huda huda yi to gaban Suleiman, ya san yayi laifi. Yi kankan da kai dinga jan fukafukinsa da kankan da kai, wanda wannan ne ya isa ya samu afuwa. To kai dan adam kai ne aula. Ashe yin alula yana tunatar maka da ka zubar da duk wani makaminka na saba Allah, zaka je gaban wanda ka saba, wanda gabanka da bayanka da gefenka da ko'ina yana da ihada da zati da kuwa da komai da sifofi da iliminsa, yana kewaye da kai. To ka gani, to Allah yana so ya tsarkake ku ta zahiri, dauda cewa ka je ka wanke duk abin da yake na kazanta, dan zaka je ka gana da Allah. Sannan wannan wankan yana tuna ma aka je ka gana da wani ne da ya kamata ka nemi tuba a gabansa, duk abin da ka roƙa zai ma. To ka sai ka je da kasadin a gafarta ma. To Allah dama haka yake so. Wali timma, sannan kuma ya cika ni'matahu, ni'imarsa akan ku, bil Islami, da musulunci. Ya tibiyani shara'i addini, shine bayyana muku yadda addini da shari'o'in addini suke. La'allakum, ko cewa ku, tashkuruna, za ku cika ni'amahu, ni'imomin da ya maku. Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
To, wazkuru ni'matallahi, ku kuma tuna ni'imomin Allah da ya akan ku, bil islamu, da musulunci, wa misaqahu, da alƙawarin nan, allazi wasaqakum bi, da yayi alƙawari da ku da shi, kullu alƙawari tare da ku, shine ahada ku, mai muku alƙawari. Iz qultum, lokacin da ku kuka ce sami'ina wa ada'ana, mun ji kuma mun bi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha alim bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake ɓoye a cikin zukata, shine bima fil qulubi wa bi ghairihi aula, tunda ya san ku abin da yake cikin zukata, ashe abin da yake waje shine aula ma, an ce an sani ma ba za ka wanke ba, tunda ya san na ɓoye. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shehu ya ce ya farlanta a bisa kan wanda yake mai janaba an yaktasila, ya wanka, bi gasli sa'ir jasadi, aka ce ya wanke duk jikinsa. Wa alal muhdisi, shi kuma wanda ya kari an ce an yi tawaddu'a, ya alula kawai.
Fal muhdisu, shi wanda ya kari, sawa'un bala auta ga wada, daidai ne yayi bawali ne ko kuma yayi bayan gari, ya tawadda'u fa ƙarshe wuce alula fa zai kawai. Lima yajibu al-ghusl bi khurujil mani wala yajibu al-ghusl bi khurujil ga'id? To ta za a ce wanka ya wajaba dan fitar mani, wala yajibu ghusl bi khurujil ga'idi, amma ga gayadi shi ya fita ba za a yi wanka ba? Wa huwa anjasu bi kasratin min al-mani, kuma shine yafi najasa bi kasirin da kuma da yawa min al-mani, yafi wato najasa da yawa fiye da gayadi, fiye da mani shi gayadin. Wa agzaru, kuma shi yafi kazanta, dan shi ya fita zaka dinga jin warin sa. Shi kuma mai janaba an ba ga ma zai zo ya zauna ba zaka ji komai ba. To amma aka ce shi ya wanka, ga wannan mai doyi mai wannan, aka ce kawai ya wanke gurin kuma ya alula. To shine bayanin shi ya ce la'anna shahawatal jima'i, domin ita shahawar jima'i tastagriqu badanal insani, tana game jikin mutum ne gaba ɗaya. Fa yasta'milu jami'a quwwati badanihi zahiran wa batinan. Lokacin da mutum zai inzali, dukkanin ƙarfin gaɓoɓinsa sai sun tattaro gaba ɗaya ta fili da ɓoye. Fali hadha yajibu alaihi ghusl sa'ir jasadihi, shi sa ya wajaba gaba ɗayan jikinsa ya wanke shi. Bi khilafi da'ami, saɓanin abinci, aw sharabi ko abin sha, tanawaluha bi tarfin wahidin. Shi shahawar abinci baki ne, harshe, a bakin ma harshe, dan haƙori bai san ɗanɗano ba, a baki ne, shi ma bakin harshe ne kawai, da ya wuce harshe an gama da shi. Sai ciki yana so ya ɗan ji ya ɗaga saboda jiki ya ɗan samu ƙarfi, shi kenan. Haka abin da zaka sha, zafi kake ji dan ka daina jin zafin. Dan haka wani ɓangaren na jikinka bai ma san me ake ba. Amma shi lazza ta jima'i an ce daidai da gashin jikin, kafar jikin gashin mutum gaba ɗaya har ta kansa, ta jikinsa da ko'ina sai ta buɗe saboda wannan kuwar abin da zai fitar. To shi sa kaga ashe wani abu ne da ɗan adam bai sani ba, to sai aka ce ya wanke jikinsa gaba ɗaya don ya tsarkake, don kowace gaba ta aikata wannan aikin da ita aka yi wannan aiki, saɓanin bawali da gayaɗi. Sai ce al'akalu, shi cin abu, bilfami, da baki ne, wa shurbi kazalika, shi ma sha da baki ne kamar yadda na faɗa. Fali hadha ma wajaba bihi ma, dan haka ba abin da ya wajaba da su wa'annan ci da shan illa gusulul atrafi, sai ka wanke
Gyaffan da wannan abin ya sami. Sha ne kai fitsari, sai ka wanke inda fitsari ya fita. Ci ne kai gayaɗi, ka wanke inda gayaɗin ya fita.
Aw li'anna jima'a, ko kuma a ba ma wannan ba, dan kasance shi jima'i qalilin, abu ne faruwarsa qalilin, fa aujaba fihi al-ghusl, sai aka wajabta wanka a cikin sa. Ma'ana ai ba koyaushe ba ne kuma,
dan abu ne na lokaci, sai ya kwanaki, wani ma watanni, gwargwadon yadda buƙatar mutum
ta motsa. Wal baulu, shi kuma bawli, wal ga'idi, da gayadi, ya takarraru kasiran,
faruwa yake, wani sai ya shiga ban ɗaki su biyu, su uku, su fiye a rana.
Faktafa bi gusulil
atraf, dan haka sai ya isu da wanke iya gefen abin da ya shafi wannan gayaɗin da bawulin,
allati tazharu minan nas,
wanda zai bayyana daga mutane. Bawali zai fito ta gaban mutum, yayin da ya fito ɗin nan aka gan shi, ta nan za a wanke. Haka gayaɗi.
Kal wajhi, dan haka sai isu da a wanke da abin da yake na zahiri na fuska da hannaye da kafafuwa, ilal ka'abaini, rafa'an lil haraji,
dan a ɗauke wancan kuncin da zaka, dan mutum ko shi kansa ya fito daga ban ɗaki zai dinga jin yana ɗan kyamata kansa. To amma da yayi alula ya wanke wannan rafin da zai bayyana gurin mutane, sai ya ji nutsuwa. Amma da ya fito in bai alula ba, sai ya ji kamar ya shiga mutane ana jin wannan raguwar abin da yake ji na ban ɗaki. To wannan wanke adrafin, duk inda zaka je mutane da za su fara kallon ka, fuskar ka, hannayenka, wannan su ne adrafin zahiri za a gani. To wanke su dan ka samu wannan harajin, wannan kuncin da zuciyarka ya fita. Kaga wata ma wannan wani sirri ne.
La'annahu, domin cewa shi sha'an da lamarin, law wajaba fi kulli hadasin ghusl,
da a ce duk hadasi in kai sai
kayi wanka, lakana harajan, da ya zamo da kunci da kuntatawa alal muslimina,
a bisa musulmi. Shi kuma Allah ya ce baya nufin ya ma yuridu Allahu ya alaikum min harajin, baya nufin ya samu kunci. To dan haka Imma wannan hikimomin guda biyu, imma cewa shi fitar mani wani abu ne da ya shafi duk kafa ta jikin mutum, shi sa aka ce a wanke. Saɓanin shi waccan shahawa ce ta baki da ciki, don haka sai aka ce a yi wannan, a yi wanka, shi kuma wannan a wanke. Ko kuma a'a, shi jima'i abu ne da ba faruwa yake koyaushe ba, don haka shi aka keɓance shi da wanka. Saɓanin shi wannan da kullun karara yake, an ce duk wannan yin abu sai an yi wanka, duk hadasi sai an yi wanka, to zai zama na an samu kunci, sai aka isu da a wanke gaɓoɓin da mutum zai za a iya ganin su, za a dube shi ya fito daga ban ɗaki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Insha Allah daga wannan ranar za mu ɗan rufe karatu kamar yadda aka rufe a sauran mazaurai, saboda gabatar wannan wata da ake hidindimu na maulidin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai Allah ya kai mu gobe ne za a gabatar da maulidin maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Da fatan wannan shine kuma zai zama cikamakon duk abin da za a gabatar a wannan marhalar. Sai kuma Allah ya sa bayan maulidi mun dawo, Allah ya raya mu ya nuna mana lokacin, kuma da fatan ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya kuma yi mana afuwa da abin da muka yi tuntuɓe muka yi kuskure. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri, hususan sahibin wannan tafsiri mai girma, da dukkanin malamanmu da iyayenmu da 'yan uwanmu da masoyanmu da suka gabata. Allah ya jaddada musu rahama. Su ma da suka asasa wannan abu na alheri, suka gyara gun ana ta hidima gashi, to Allah ya saka musu da alheri. Allah ya hore ɗalibin su da suka fuskanta da buɗi, ya kuma kiyaye su inda suke, mu ma ya shigar da mu cikin ladan gaba ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.